Hukumar tace fina-finai ta ɗauki wannan exercise na registration, ta ce ƙungiyar MOPPAN Arewa da elders, manya kenan, a manyan mu gaba ɗaya, su je su yi domin a samu a tsaftace wannan masana'antar tamu ta zama cewar wata masana'anta ce wadda a duniya za a dinga tutiya da ita ta fim. Wannan haɗin kan da kuma wannan yarjejeniya gaba ɗaya bai ta samu ba sai da muka haɗa kanmu, muka fitar da dukkanin wani bambance-bambance da ke tsakaninmu, muka zo muka haɗa kai domin mu cicciɓa masana'antar zuwa next step. Kuma insha Allahu za a ga canje-canje da dama. Amma yanzu registration za a je a yi shi ne a ofishin haɗaɗɗiyar ƙungiya ta MOPPAN da ke Duka Wuya, Ƙofar Famfo, a nan wajen ofishin su Ismail Ja'in. Nan za a je a ci gaba da registration. Sannan kuma daga baya duk wasu tsare-tsare da hukumar da ta fito za ta fito da shi za a ji.
Masu sauraro da kallo za su so su ɗan ji takaitaccen wasu ƙungiyoyi ne suke ƙarƙashin wancan ƙungiyar ta MOPPAN wanda ta jagoranta.
Yauwa, ƙungiyar jarumai, ƙungiyar directors, masu ba da umarni, ƙungiyar masu shiryawa, producers, ƙungiyar masu tace film, editors, ƙungiyar masu script, rubutu, ƙungiyar masu ɗaukar hoto, ƙungiyar masu sound, ƙungiyar masu light, haske kenan. Ƙungiyoyi ne dai wajen 13, guilds muke kiransu. So duka za su je su registration ɗinsu, mu za su ba mu datar gaba ɗaya na adadin mutanen. Mu dama abin da muke buƙata mu samu adadin mutanen da suke cikin wannan masana'antar, tunda mu namu regulation ne. Za mu ci gaba kuma da yi, insha Allah za a ga canji, positive canji, canji mai kyau a Kannywood.
A taƙaice daga ƙarshe, wani kira za ka yi ga waɗannan duka ƙungiyoyin da
Eh, ina kiran da ba su haɗin kai su yi wannan registration exercise ɗin na farko a tarihin Kannywood. Kuma alhamdulillahi a zamanin Abba na Abba aka samu wannan damar. To mun ba su wannan damar domin su je su yi duk abin da za su yi, su tace, su ware mana tsakanin zare da su ware tsakanin tsakuwa da aya, su kawo mana halattattun waɗanda suka dace su yi harka ko kuma sana'ar fim a jihar Kano. Ba za mu yarda da duk wanda baya cikin wannan registration ɗin ba ya zo ya fara harkar fim. Doka za ta ɗau mataki sosai a kansa.
Rahmatullahi ta'ala. Sunana Ado Ahmed Gidan Dabino MON, shugaban haɗaɗɗen ƙungiyar masu shirya fina-finai ta Najeriya reshen jihar Kano, wato MOPPAN.
To ga ka a cikin wannan hukumar ta tace fina-finai da kuma ɗab'i ta jihar Kano. Me makasudin kiran wannan zama da kuka yi da shi shugaban wannan hukuma?
To, kamar yadda aka sani kuma aka gani, mun yi zama da sabon shugaba ES wanda yake ɗan cikinmu ne, kuma an ba da dama za a yi registration na 'ya'yan wannan masana'anta. Bayan an fara 'yan maganganu da 'yan surutai nan da nan da nan suka taso, wataƙila an samu ya ake cewa communication gap, ko an samu ɗan bambanci ko wajen sadarwa an samu matsala a ciki. Shine yasa aka ce to a zo a zauna ga ina ne aka samu bambancin fahimta, ina ne aka samu saɓani wajen isar da saƙon. Wannan shine yasa muka zo muka zauna don a fito da abin fili, kuma ga cewa hayaniya da ko surutai da ake su kawo ƙarshe, a yi abin da zai ciyar da wannan masana'anta gaba, kuma mu huta da wannan hayaniya.
To sakamakon wannan zama da kuka yi da shugaban wannan hukuma, wata matsaya za a iya cewa an cimma domin a tafiyar da wannan ƙungiya gaba da kuma Kanon ma baki ɗaya?
To alhamdulillahi, mun zauna mun tattauna, akwai ni da mutum ɗaya Suleiman daga MOPPAN da kuma shi Ahmed Salihu Alkanawi wanda yake daga Kannywood Elders. Mun tattauna ne akan cewa ina matsalar take, ina ne ake ta hayaniya akan hukuma ta yi kaza, ta tace fina-finai ta yi kaza. Akan wannan ne muka zauna aka ce to ga nan, ga nan, ga nan. Ƙarshe dai mun yanke shawara kuma an kai matsaya cewa to shikenan, yanzu an ɗauki nauyin nan, musamman na abin da ya shafi jarumai da sauran guilds and association, mu je mu a matsayin mu na ƙungiyar MOPPAN gudanar da wannan harka ta rijista. Amma kamfanoni da kuma Wayanda sauran wayanda suka ga daman haƙƙinsu ne su zo nan wannan hukuma, za su zo su yi wannan rijista. Don haka mun tsaye da wannan hayaniya da ake ta yi cewa ko ba ta da hurumi ko tana da kaza, to an wuce wannan waje. Duk wanda yake son ya sai fom ɗinsa, jarumi ne kai ko darakta ne ko producer ne ko editor ne ko marubuci ne, to za ka zo ka samu ƙungiyar MOPPAN a ofis ɗinta da ke nan Ƙofar Famfo. Duk ya ake ce mata Ƙofar Famfo. Muna da ofis a nan, nan za a zo a yi wannan registration. Don haka duk abin da ake ta yaɗawa da sauransu yanzu ya wuce ne. An dawo da abu a hannun ƙungiya kamar yadda shekara da shekaru, kusan shekara 20, duk rigimar da ake ta yi a wannan gidan akan wannan cewa ita wannan kuma ba ta da 'yancin ta yi kaza, ba ta da kaza, ba ta da kaza. To kuma daman fatan da muke shine idan aka samu ɗanka a cikin waje, to ya duba kukanka, ya duba matsalar domin a tafi tare, a gudu tare, a tsira tare. Don haka duk masu kawo hari ko jifa ko kaza ga shi shugaban wannan hukuma, to yau ya yanke wannan abu. Ya ce ƙungiyar MOPPAN ta je ta ci gaba da gudanar da wannan abu.
Zuwa yanzu dai kuna da tabbacin cewa za ku ba shi gudunmawa 100%?
Ai tun da ya zo a gudunmawa muke ba da. Mun yi meeting ba ɗaya ba biyu ba, in wasu ba su sani ba su sani yanzu. Mun yi meeting ya fi 10, amma kwa ɗaya ne ban je ba, shi ma dan ina cikin location ne. Ma da kaina nake zuwa da members ɗina da 'yan arewa da sauransu, duk muna zuwa. Saboda haka ya fahimce mu, mun fahimce shi, kuma ya nuna lallai ɗanmu ne, kuma ya nuna cewa yana son ci gaban wannan masana'anta. Don haka duk masu suka da cewa ko za a yi hayaniya ko za a yi zanga-zanga ko za ka zo, in za ka yi zanga-zanga, mu ƙungiyoyi za ka zo ka yi zanga-zanga, MOPPAN mu za ka zo ka yi zanga-zanga. An ɗora mana nauyin gudanar da wannan abu.